أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل.
Na'am.
وأن الله سميع بصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 11 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda yake daidai da lokacinmu wanda muna karatu a cikin Suratul Hajji. Mun ce wani abu ko daga kisosi ko daga tarihe-tarihe da yake cikin suran, amma za mu ɗan ƙyanƙyasa ne kaɗan, manya da suke gaban su ma su yi nasu, mu ma ƙanana mu yi namu. Kuma muna roƙon Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki da ya sa tasiri a cikin zukatanmu da masu sauraro, kuma ya mana albarka, ya kai wannan albarka har zuwa ƙarshen rayuwarmu, har zuwa gidan aljanna. Ya ba ku zaman lafiya da iyalanku da kuma 'ya'yanku da zuri'anku. Tattaki da kuka yi daga nesa kuka zo wannan waje na karatu domin a gudanar da karatu kamar yadda aka saba, to ba wayonmu ba ne, ba wayonku ba ne. A yanzu haka wani, kamar yadda aka sani, wani na bacci safe. A yanzu haka wata tana baccin safe. A yanzu wani sabo yake yi. A yanzu wani kuma aikin abinci yake nema halal. A yanzu wani wato yana koyan sana'a. A yanzu wani yana garara zai mutu. A yanzu wani an kai shi makabarta. A yanzu wani an haife shi ana yanke mishi cibi. A yanzu wani hakan nan wata tana naƙuda ana wayyo wayyo. A yanzu wani wuri gobara ma ake yi. A wani wuri ana kashewa ne. A wani wuri ana haka duniyan take gaba ɗaya. To in ka wayi gari, duk lokacin da ka samu wato opportunity, wato ka samu opportunity, wato shine ka samu lafiya, numfashi, cikan iko, ka aikata alkhairi, to ba ƙaramin nasara ba ne a rayuwa. Ina fata an gane. Idan Allah bai ga dama ba, shaidan in ya tsoma hannunsa a ciki, daman shaidan kullum yana attempting din kowane ɗan adam, wato yana kawo farmaki, yana kawo hari wato ga dukkan kowane ɗan adam da kuka sani. Kar ku ɗauka wai sai mai mu masu karatu ma mu an fi kawo mana hari, ba ku ba komai, amma mutanen duniya gaba ɗaya kowaye shaidan yana kawo mishi hari. Babu wanda ya ce wai shaidan ba zai kawo mishi hari ba. To don haka a yi hatara lokacin da muka samu lokaci mu yi aikin alkhairi. Muna aya na 62, kace me? Kar mu bata lokaci.
ذلك بأن الله يولج الليل في النهار.
Saboda me?
ويولج النهار في الليل. وأن الله سميع بصير.
Ku dubi wannan aya da ikon Allah. Allah ya ce zalika bi anna Allah, cewa shi Ubangiji Allah ɗin nan, yulujin laila fin nahari, wato shi ke shigar da wato laila, wato shine dare, fin nahari cikin yini. Wannan hikiman da Ubangiji yake yi a nan, duk technology na duniya, ai duniyan mun yadda duniyan yana nan kaman kwaiko, mun yadda duniyan yana juyawa ko, mun yadda waɗansu wurin suna tsakiyar dare yanzu, wasu wurin suna wato yanzu ne za su yi sallar magariba. Ko Saudi Arabia tazaran awa 2 ne, Ghana muna da tazaran awowi awa su ma da su. Sa'ana ko a cikin Najeriya mun nan, lokacin da mutanen gabaci suke sallar magariba, kamar Maiduguri, kamar Adamawa, Adamawa suna iya riga mutanen Plateau sallar magariba. Saboda me? Ranan yana tasowa ne yana zuwa. Mutanen Gombe Suna iya riga mutanen Plateau wato yin sallan magariba, saboda ranan yana tasowa ne. Mutanen Plateau za su iya riga mutanen birnin Kebbi, Kebbi State za su iya riga su wato sallan magrib, saboda ranan yana zuwa ne ta wurinmu, in ya zo kafin sai je wajensu yana tafiya. Kun gane? To duk da bambancin irin waɗannan, duk technology na duniya, ku kalli yadda duniya take da cikin fasaha, fasaha wajen ƙwarewan fasaha, sun yadda za su iya yin robot, sun yadda za su iya yin mutum-mutumi, amma yana amfani wato da rechargeable, yana amfani da wani na'ura a jikinsa yadda ɗan adam ne yake sarrafa shi. An yadda akwai robot yanzu wanda ake yi, za ka iya aurenta, bayan ka aure ta kuma bayan ka aure ta kuma ka yi kwanciya da ita, bayan ka yi kwanciya da ita sa'an nan kuma ta ƙyanƙyashe wannan wato maniyin da ka zuba mata, ta ƙyanƙyashe shi ya rene shi ya fito kamar yadda yaro yake fitowa. Suna yin wannan robot na technology. Ɗaya ko? Na biyu, ana iya canja halittar ɗan adam saboda kimiyya. Ana iya canja ƙafanka idan ya yi girma da yawa, za a iya canja maka ya dawo daidai. Ana iya canja maka leɓen bakinka idan ya yi girma ya dawo ya tsuke, ko kuma kana so bakin ya yi ƙarami ya dawo babba. Ana iya canja maka wato fiskanka ya zama dogon fiska, in a madadin fiskanka yana nan yadda Allah ya halicce shi, amma a canja maka shi ya dawo dogo. Ana iya canja maka hancinka duk wanda yake, ko ya dawo mai faɗi ko ya dawo sariri kamar fensir, kamar mutanen Farisa, ana iya dawo maka. Balle wannan simple and short, wannan misalin kwatance ne, mace daga baka ta dawo fara, ko daga chocolate ta dawo fara, ko daga brown ta dawo gudi-gudi. Saboda haka wannan mai sauƙi ne. Sa'an nan har yanzu idan ba ku gane wannan ba, kimiyya da idan aka haifi mata maza, in mata ta haifi mata maza, maza maza ake yi a ɓoye suturarsa, a ɓoye jikinsa idan aka haife shi, domin mata maza zai zama yana da gaban namiji, yana da gaban na mace. To tsoffi za su zo su ce mata, wai isauri ki ɓoye, idan ba ki ɓoye ba idan ya girma zai zama abun zargi, zai zama abun zolaya, zai zama abun kallo. Sai a ɓoye maza maza a yi shuru da baki. Wanda suka sani, wanda ta karɓi aihuwa, wacce take gasa cibi da wacce take ma yaron wanka, kuma ba za a yi wanka a idon mutane ba saboda gudun surutu. Amma yanzu saboda kimiyya da technology, a lokacin Sa'idina Ali an taɓa kai mishi ƙara, saboda in nuna muku ai su Khulafa'ur Rashidin ne ko ale, wato abin nan kalifan Annabi Muhammad ne. Amma da aka kawo mishi ƙaran wato wani mata maza ya yi aure a wani gari, ya zama mace, ya aihu, da ya auren ya mutu, sai ya sake kuma ya je wani gari, sai kuma ya zama namiji, sai ya yi aure. Kun gane? Sai ya yi aure. To a rikicin wajen gado ne aka gane rikicin ya tashi, sai aka kawo kotun Saidina Ali. To kun san yanzu da kimiyya a wannan zamani, maganan mata maza abu mai sauƙi ne. Ana operation, ana yi sai a cire gaban, in namiji ne a cire, a yi surgery, a shafe shi. Kai ma in ba ka sani an nuna wajen ba, wallahi ba ka iya nunawa saboda tsantsan kimiyya. A madadin idan da can baya kimiyyan ba za a iya yin wannan ba. Kuna ganewa? To duka waɗannan kimiyoyi da kuke da shi, duk kimiyoyi da kuke da shi, ido kam a cire ido a gyara shi, tun zamanin manzon Allah an yi wannan. A filin yaƙi wani idonsa ya bulluko ya fito idon hakan nan, sai tare idon yana lilo, jijiyoyin ba su tsinke ba. Muhammadun Rasulullah yana zuwa da ya taba da hannun dama sai ya mai da hannun, ya ce har na mutu idon ma ya fi ɗaya idon gani saboda hannun Annabi Muhammad. Wannan shine abun da 'yan boko suke kira miracle. Miracle ba iya haɗa shi wato da dabara da magic, kun gane? Ba iya haɗa shi ko da ƙarfi. Miracle daga Allah ne. To wannan duka waɗannan abubuwan da ya faru a baya, yanzu su mutane, Annabi Isa ɗanna na Maryamu, saboda idan ya zo ya shafa kuturu, ya shafa gurgu, ya taɓa shi kawai, yana shafa shi sai kafan shi ya miƙe, Shanye wannan ya dawo raɗau. Idan makaho ne wanda aka haife shi, idan ya shafa sai idon ya dawo. Duka Ƙur'ani ya gaya mana. Ko akwai kimiyoyi duka an wuce. Yanzu Turawa kuma su suna yi, ana ƙoƙari. Idan mutum kafan shi ya yanke, za a haɗa maka kafa, za ka riƙa tafiya. Akwai mashin wanda ake haɗawa, keke ne, wheelchair ne, amma automatic. Ana yi ka da motan da za ka hau, da jirgin da za ka hau, da ɗakin da za ka hau, da za ka shiga, da gadon da za ka kwanta, duka ana yi. Kuma zai kai maka har da zai kai maka bayan ɗaki, komai, everything za ka iya yin komai da shi. Duka waɗannan kimiyya ana yi, ko ba haka ba ne? To duka waɗannan kimiyoyi suna nan zube a duniya, banda na annabawa. Na annabawa daga Allah ne. Kun gane? Na annabawa daga Allah ne. Idan ba daga Allah ba, yaya za a yi Annabi Sulaimana ya shimfiɗa, a shimfiɗa katako, an gyara shi, a yi ma katakon kunne kunne kunne, manyan aljannu su dafa katakon? In sun dafa, sai Annabi Sulaimana sai ya kira iska. Wannan iska na Ubangiji, iska duka halittan Ubangiji na duniya, amma sai ya kira iska, wannan na Ubangiji, wannan iska. To sai ya kira shi. Idan ya kira, in ya zo gugugugugugu, nan masu kimiyya suka gano jirgin sama da iska yake tashi. Saboda haka sai ya tashi. Kuma ko jirgin saman ma a airport zaka ga an saka tuta. Tutan yau za a dinga gane waidan iskan ta ina ya fi kaɗawa, ta ina. Su control power suna ɗaki suna operating jirgin. Ko jirgin ma zai tashi, ran da wajen ya rikice a ɗakin na'uran za su ce yau ba mu yadda ku tashi ba, ku ɗan sarara zuwa lokaci kaza abu zai wuce. Ai kaga kimiyya ne ana samu ko? Sai Allah ya ce bari in buga wani misali, duk duniya ba wanda ya sai sake rejecting wannan, in dai ba annabi ba ne, babu wanda ya isa. Sai ya ce yulijin laila fin nahari wa yulijin nahara fil laili. Ƙara daren, in ya ƙara babu duk duniya duk wata kimiyya ba wanda ya sai sake rage daren. In ya ƙaran babu wanda ya sai rage. Kun gane? Idan ya rage babu wanda ya sai ƙara. Wannan wani kimiyya ne wanda gagara badau wanda Ubangiji ya yi. A kimiyya ana yin kimiyya a duniya. Mutanen Dubai, ban sani ba, ina ga Dubai ne, masu bibiyan abubuwa na social media za su gani. Dubai suka je suka tsokano ruwa, ruwan sama, suka haɗa waɗansu sinadarai, aka tafi sama, aka je aka tsokano wajen giragizai, aka barbaɗa wani abu a gizagizai. To gizagizai dama Allah ya gaya mana, kuma ma ko yanzu idan ka hau jirgin sama, in ana ruwan sama, in jirgin in ta take off, in ta tashi, to za ku bar inda ake ruwa, za ku wuce girgijin, za ku ga ƙasan ana ruwa amma ku kuna saman girgijen. Nan ƙasa ana ruwa, ga girgije nan. Don girgijen akwai mai tafiya, akwai baƙi, akwai fari girgije, haka Allah ya faɗa. Akwai mai balbalin bala'i, su ma jirgin sama ba sa shiga wannan, suna hatara. In sun shiga sai yadda Allah ya yi. Kun gane? To su ma suna hatara. Kuma ba ku san wani abun ban mamaki ba, ku tambaye waɗanda suke aviation ne ko wanda suke harkan sama, sararin samaniya. Waɗannan mutane za su suka fi sanin ikon Allah da ban mamaki. A saman nan akwai hanyar da iska yake wucewa, ko jirgi yana ratsa wajen, shi da zaka dinga jin jirgi kaman jefa ta shiga gargada, za ku riƙa jin gagar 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 gagar. To ya bi inda hanyar iska yake wucewa, ina fata an gane, shi ma sai ya wuce. To abin da nake so na gaya muku, kimiyyan da aka zuba, Dubai ta hau sararin samaniya, suka je suka tsokolo ruwan sama a girgije, ruwan saman ta zo, ruwan saman masu ƙayyadewa suka ce ruwan da za a yi musu a shekara 2, suka tsokolo shi aka yi na lokaci. Jiragen airport ɗinsu, garrukansu, motocinsu, arzikinsu, kadaransu ya ɓaɓɓaci da yawa, amma yanzu suna gyarawa, suna ta gyarawa yanzu. Na je ni na ga garin ma, in ba ka je ta wuraren waɗansu abu ba ma ba za ka gane ba. Kun gane? To saboda haka kun ga kimiyya da wasu suka je suka tsokolo ruwa, suka je suka tsokolo shi. Yanzu kai in an gaya ma za a je a tsokolo ruwa, za ka yi mamaki. Lokacin da za a fara yin agogo a duniya, wani musulmi ne ya ce in ka ɗaura agogo kafiri ne kai. Kai ya yi zafi. Yanzu kuma dole a ɗaura agogo saboda da time ne ake dubawa. Kun gane ko? To in an yi faɗi magana, za ka haska shi ne da mahangan addini. In addini ya yarda, shikenan.
In addini ya yarda, in bai hana ba shikenan. Yanzu ko kamara ɗin nan da ake ɗauke-ɗauke, waɗansu malamai suna in za su kawo hujja, su suna ganin kawai duka haram ne. Amma abinda malamai manya wanda suka faɗa gingima gingima, wanda suka sha hadisai suka batse, suka ce a'a, wanda ake yin drawing, wanda za a yi zanen mutum, shine yake da effect, shine yake da side, wato shine yake da illa. Amma kamara ai gashi muna yi, kuma manyan malaman ma ana ɗaukan su ana sama duniya ana kallo. Su Binu Bas ɗin nan yanzu shekaran shi wajen 27 ne da rasuwa, amma in ka sa za ka ga, kai googling, za ka ga hoton shi kana kallo. Su Binu Bas za ka gani. Amma zane wanda aka hana mu al'umman manzon Allah, ina wanda aljannu suka yi ma matan Annabi Sulaimana a aya na 30 a suratu Sad ne ko na abin da na manta, Allah ya ce mun jarrabe Annabi Sulaimana da dalili.
ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب.
To wannan daidai wannan aya, je ka ga gaggagaggan malamai, ka ga abin da suka faɗa a wannan ayan, ka ga maganganu na malamai ya kai guda 9. Wani rana ina jotin ɗin shi, ina yi har na gaji, kawai na ɗiba guda 7 kawai na tsaya, na ce kai ni na gaji kawai ya ishe ni haka. Suna zuba ilimi, menene yasa maganan da Allah ya yi nan, me yasa? Ƙarshe ma cikin gingima gingiman malamai ma akwai wanda suka ce da shaidan da ya zo ya ɗale kujeran Annabi Sulaimana, Annabi Sulaimana komawa ya yi, koma kamun kifi, komawa ya yi yana kamun kifi. In ya zo ya ce ni ne Sulaimana, ce kai Sulaimana ba haka yake ba, Sulaimana yana da bodyguard, ga aljannu, ga gwalagwalai. Kai in kaga kilisa, wato in kaga convoy din Annabi Sulaimana sai ya burge ka. Ya ce kai zaka zo ka gaya mana wai kai kadai wai Sulaimana, ka matsa a nan. Sai koma gefe ya tafi kwana 40. Annabi Sulaimana ya sha wahala, kifi yake kamawa, ya kama ɗaya ya sayar da ɗaya, ya gasa ɗaya. To ranar ya kama wanda zai gasa, yana fedewa sai ya samu zobe. Cikin manyan-manyan malamai suka faɗa wannan tarihin fa. Saboda haka yana samun wannan zobe, shikenan sai ya ce ai zobe na ne. Sai ya soka zoben a hannun, yana sokawa sai mulkin sai ta dawo. Ga wanda suka tafi a irin wannan bayani. Amma in na zo kisan Annabi Sulaimana, za mu baje ku ji maganan gaggagaggan malamai, kuma kowane malami sai na faɗa adireshin shi, ga abin da ya faɗa, ba ni na faɗa ba. Mu kam aikin mu ina mu ko littafi ba mu iya wallafawa, iyaka kawai mu karanta ne mu bi. Kuma tun kafin a haife mu takardun nan duk an rubuta su, tun kafin zan zo duniya an rubuta. Waɗansu littattafan shekara 700, wani littattafan shekara 800, wani littattafan shekara 600, wani littattafan shekara 500. Kakanni na ma suna nan ne? Balantana ka ce ni na kawo. Kawai shi manzon Allah abin da ya koyar mana, la tusaddiqu wa la tukadzibuhum. In Isra'iliya ya shigo, kar ku karyata su. Idan ya daidai da aya, harba ma mutane. Idan bai daidai da aya ba, ja shi gefe saboda kare yi. Amma ku ɗalibai ne na neman ilimi, da wanda za a gaya ma mutane da wanda ba za a gaya mutane ba, dole a gaya muku, domin ku ne manyan gobe. In kun zo sai ku kauce, wanda yake daidai kuma ku ɗauka. To wannan kimiyyar da nake so a gane akan wannan aya, ta yi wani in an ja mishi bi anna Allah zalika bi anna Allah yuliju al-layla fi an-nahari, ya ce a to ya ce longer night, short day, short day, longer day, kaza kaza, kawai shikenan ya ga ƙaramin rana, ya ga dare ya ja, dare ya shiga, shikenan haka zai fasara ya wuce. A'a, abin da ake so gizina za ka ɗauka, wane ne duk duniya idan Allah ya yi sa daren ya yi tsawo, wane ne zai sa daren ya dawo da shi, ya rage shi, ya mai da shi, ya rage na Allah? Ai muna da kimiyya kala kala. Kusan tsaban kimiyya da muke da shi, masu ilimin haya yanzu abin da zai budgeting abin da zai faru wai da yanayin damunan nan da zai yi, suna kan harsasai suna bincike, za su sake muku kuma a duniya za su gaya muku idan damunan nan zai yi albarka, ma'ana za a samu ruwa da yawa da barna, za su gaya muku. Duk da wannan kimiyan, amma ba sa iya dare su rage gudun rana. Kuma ku gane ba har yanzu, wama ya tazakkaru illa ulil albab. Wannan shine abin da muke so mu cire gizina, wato abin da muke so ku ɗauka ɗalibai, ku ɗauki wannan ilimin Ubangiji da hikiman Ubangiji da ya yi haka. Waɗansu malamai suka sake cewa zalika, abin da ya sa Ubangiji ya ambaci Bi anna Allah yulijul layla fin nahari wa yulijul nahara fil layl. Yace da yayi lissafa duka waɗannan abubuwan don ya nuna muku shi ɗin nan Allah shine zai shigar da dare, kuma shine zai shigar da yini, kuma shine zai sa ɗan adam zuciyar shi yayi taushi, kuma shi zai sa zuciyar ɗan adam yayi ɓaci, kuma shi zai sa zuciyar ɗan adam yayi baki. Idan ba ku gane wannan ba, bari in faɗe shi da Hausa da kyau, bari in fallace shi filla filla. Yanzu ɗan adam ɗanki ne ko ƴarki ne, amma ɗanki ɗin zai iya ɗauko zafin zuciyarki. Duk binciken da kuke yi a duniya, in aka zo, idan mace aka zo ana sawa, lallai ana scanning mace idan ciki ya kai sati 10 sha kaza, ana iya yin scanning a gane. Amma abinda ba a iya ganewa har yanzu, shin yaron nan ɗan aljanna ne ko ɗan wuta? Ku gane wannan? Har yanzu abinda za a gane, ga twins, ɗan tagwaye, ke kika haife su, amma ɗaya wallahi duk kamansu zai iya zama kamar in ji Hausawa, kamar an tsaga kara ko. Amma in kana so ka gane ɗaya, sai ka gan shi ko tana da saurin fushi, ko tana da saurin tausayi, ko tana da sauƙi, sai ka gane wani abu akwai bambanci, amma sai mai ta'ammali da su. Kun gane? Malamai suka sake cewa har yanzu dai wannan ayan kai Allah rama je ka ƙara gaba.
وأن الله سميع بصير.
Wa anna Allah, lallai shi Ubangiji, game da halin da mutane suke ciki, game da abin da yake faruwa, sami'un, lallai shi Ubangiji mai ji ne, basirun, kuma mai gani, wato basirun mai gani ne halin da bayi suke ciki, halin da abin da Ubangiji ɗan adam suke aikatawa. Nan ana so a gaya muku Allah yana ji, ana so a gaya muku Allah yana gani. Amma sai dai manya-manyan malamai na duniya da kuma misalai da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce a hirɗinku akwai wasa da ba a yadda akwai koyon shi ba, shine ka ce kai ne Allah. Kuma ko suna ba a so, sai dai in ka saka bisa jahilci. Kar ka saka sunanka ka ce ni sunana Allah, ba a so. Kuma kar ka zo ka ce ni ne Muhammadun Rasulullah, kar ka zo ka faɗa. Wanda suka faɗa ba sa shafewa lafiya. Shuja bintu Shaitan ta ce ni annabiya ne. Aka ce a'a, maganan ki ya ci karo da abinda nassin Alƙur'ani ya saukar. Ƙur'ani ya ce ba ma aiko annabawa sai mazaje, amma kuma ke kin ce ke mace ke annabiya ne. Musailamatul Kazzab sai ya fito ya ce to ni Allah ni annabi ne, in wannan kun ce ita ba abun nan ba, bari in aure ta. Ya aure ta. To yanzu ni ne annabi. Aka zo, kun san wanda ya kama shi? Khalid bin Walid, dan Walid bin Mughira. Yana da ɗa, Walid bin Mughira yana da ɗa mai sunan shi Walidu bin Walidu bin Walidu Mugira. Yana da ɗa mai sunan shi. Ɗan shi ya fara musulunta kafin Khalid bin Walid ya musulunta. Khalid sai ya tsare Makka, ya tsare mutanen Makka, ya yana gadi. Shi kuma wannan mai tsokaran sunan baban shi ɗin, shi kuma sai aka tura shi Badar. Da ya zo shi kafin ya je Badar ɗin ma ya musulunta, amma yana ɓoye musulunci. Aka ce dole kowane kabila ya tura jakadarsa. Shine sai aka tura shi. Da aka tura shi ya je ko ya maka ma mutum ɗan kara haka ya ɗan maka, bai maka ba. Aka zo sai ya ɗaga hannu ya yi sarar da ya zai saka hakan nan, aka zo aka kama shi fursunan yaƙi. Daga sulken rigan baban, wato kamar muku da inda za ku gane bulletproof na baban, sanda aka je ƙasashe guda uku aka kera shi, aka kawo aka ajiye, saboda baban mai kuɗi ne. Amma kun ga abin mamaki, ai kun ga ɗan ƴaƴan sun zama kuma mutanen kirki manya-manya. Su ba su je abin nan ba, ba su kai ga irin su wannan Amr bin Hisham ko kuma Suhailu bin Amr ko kuma wannan ya abin nan Uqbatu ibn Abi Mu'aydin ko kuma An-Nadr bin Haris. Su waɗannan sun yi jabberanci, amma jabberancin bai yi yawa sosai ba. Amma kun ga abin mamaki, Ikrama ɗin, Ikrama fa shine ɗan Abu Jahil fa. Akwai hadisan shi, shine da ake maganan Annabi Adamu, shekara nawa Annabi Adamu yayi.
Shine ce shekaran Annabi Adamu dubu da kaza yayi, ya kawo hujjojin shi da hadisin shi ya kawo. Ya zama babban malami. Kun san lokacin da za a yi fatahu Makka, suka ce wallahi ba isu manzon Allah ba su isa su shiga cikin Makka ba. Suka ce wallahi inda aka kashe babansu da ƴan uwansu nan, wallahi sai su za su je su tare wani ƙofa. In sun tare ko dai su maki dan mutum da, amma a za a shiga Makka talalan alalan, wallahi ba za su yadda ba. Shine suka je suka tsaya a wani boda. Ina ga bodan da suka tsaya, da suka ji runduna Safiwan sarkin Makka da ya ji, da shi ma jarumi ne, da aka ce masa daga farko the end to the end ba a kallon iyakan mutanen Annabi Muhammad suna zuwa, wato malala gashin tinkiya ne mai ba da labarin. Ya ce eh? Ya ce to ya za a yi? Ya ce to abinda za a yi, in kana so ku samu sauƙi, ka je gujen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka roƙe shi. In ka roƙe shi, in ya yafe shi kenan, ba wani abu. Aka je wajen manzon Allah, manzon Allah ya ce to duk wanda ya shiga gidanka na yafe mishi, ba za a taba shi ba. Wanda ya kulle ƙofar gidan shi a Kaba, in ya shiga gidan shi ya kulle, ba za a taba shi ba. Amma wanda ya fito zai faɗa da mu, to za mu kama shi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ina fata an gane. To saboda haka wannan mutanen, wato waɗannan mutanen su Abu Jahil da su Suhail bin Amr. Suhail bin Amr shine Qatibul Quraysh, shi yayi abubuwan shi abubuwa masu kyau. Da kuma Umayyah bin Khalaf, waɗannan duk sun mutu babu tasiri, wato sun mutu a walakance saboda sun yi faɗa da annabin Allah. Don haka sai ka ce wai menene?
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
To abin da muke so mu gaya muku, Allah yana ji, Allah yana gani. Amma kar ka ce yaya idon Allah yake. Kai tambaya ka ce yaya idon Allah yake, wannan laifi ne. Allah yana da hannu, amma ka ce hannun Allah nan ta ina yake, kar ka dinga yin wannan tambayan. Ka yarda ka yi imani, na daga cikin imani Allah yana ji, yana ji. Allah yana gani, yana gani. Yana da ido, yana gani, yana gani. Ma'ana ka yi bincike wai menene sai ka bi kwakwafiya, wannan kana so ka fita wani hanya ne. A ka'idan, wato a ka'idan na malamai na sunna, kar ka yi tambayan, tambayan laifi ne. Ina fata an gane. Wallahu alam. To in ka yi tambayan ma, in ka gane me za ka yi? Ai ka yi tambayan abin da zai amfani. Ko mace ne a nan ta yi tambaya ta don ta kunyatar da wata mata, wata kuma sai ta ce ai yau za a zo wajen karatu, rabu da ita, za mu yi tambaya a kanta. Ana zuwa wajen karatu sai a rubuta, ana rubutawa. Kuma mata su ba sa rubuwa da gulma, amma babu a Najeriya. Wato duk kusa abin mamaki ne. Wata idan ana wa'azi, wallahi mu wa'azi mu muke, ni wallahi yanzu ka ce mini ɗaliban nan, wallahi in irga sunan mutum 20, ka ce za ka bani miliyan 50, wallahi ba zan ci ba. Ɗalibai yanzu a ce in irga mutum, sai dai a takarda. Amma a ce wai in irga ɗalibai mutum 50, mutum 20 a nan, in irga sunansu full name, wallahi ba zan yi ci ba. To amma idan muka zo muna wa'azi, sai wata ta zo ta ce a ta gefe, wallahi yau da ke ake yi, Malam Sola da ke ke yi. To ni na wallahi ni ba sani ba wallahi. Ai mu ma wa'azi, ni ma wa'azi ina ji ana kwankwasa na, ai ni ma ana taba ni, ni ma na taba kaina, in taba kaina, in taba kan arama, ni ma ya sake dawa kaina, ina ji na bundun bundun duka a ciki. Saboda haka amma shi wa'azi ba da Allah ku daina mana wannan, ku dinga mana hukunci da daidai mata. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah sa to kuna bakin ciki, to Allah ya mina albarka. Allah ya muku albarka. Yawwa, da kanku na muku addu'a, Allah ya muku albarka, sai ku ce amin malam. Yawwa, yanzu in an yi daidai kin a joɗi a 40 cost ɗin ma a joɗi a haɗu ni kin zauna kin miƙe ƙafanki kina zaune akan fiffiken mala'iku. In mala'iku suka ce amin, ai kin tafi kenan. Allah ya muku albarka. Saboda haka to shine Allah yake cewa zalika bi anna Allah, lalle shi Ubangiji, huwal haqqu, shine gaskiya. Malamai suka ce menene haqqu anan? Suka ce haƙƙun da ake nufi anan shine Alqur'ani. Waɗansu malamai abinda suka tafi akan wannan haƙƙu ɗin. Wasu suka ce a'a, Abin da ake nufi da wannan haƙu ɗin shine Annabi Muhammad shine wanda ya kawo wannan Alƙur'ani, domin su Larabawa kafirin Makka, su lokacin Makka bata tsarkaka ba, lokacin Makka tana nan daga ciki the best a ƙur'anin nan, ita ne babban wanda ta ci mutuncin Annabi Muhammad lokacin, amma yanzu ta tsarkaka, kun gane? Amma lokacin bata tsarkaka ba, gumaka 360 yana nan a ciki, shaidan yana da kujera a ciki. Saboda haka in ba shaidan ba, ya za ka yi annabin da Allah ya aiko shi ka ƙi shi? Saboda haka sai suke cewa huwa allazi Muhammad iktara alquran li nafsi. Annabi Muhammad wato shi yayi creating alqur'ani nan da kanshi. Allah ya ce a'a, wannan alqur'anin ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne ya kago ta, mu dai shi jakadan mu ne a bayan ƙasa, mu mun ba shi littafi kuma mun zaɓe shi daga cikin shi ne cikamakin annabawa, kuma mun zaɓe shi daga shi babu wani annabi sai shi, kuma mun zaɓe shi shine wato kama da Annabi Ibrahim, kuma mun zaɓe shi mun ba shi salloli guda biyar, kuma mun zaɓe shi kuma mun ba shi duk lokacin da ɗan adam yake da numfashi ta ɗan fufa, idan kina numfashi kina numfashi, in kika ce astaghfirullah mitubi, Allah suddanam asiri, Allah na tuba, shine astaghfirullah, Allah ka lulluɓe mini aiki na, Allah ya ce na yafe maka. Al'umman manzon Allah ne aka yi. Saɓanin al'umman baya, idan mutum ya tuba sai an shiga cikin duhu, an yi faɗa da takobi, wanda ya kashe wani, wanda suka kashe nan wato su ne wanda suka saura, su ne aka yafe musu. Ko ka mutu ma an yafe maka, amma sai kun yi faɗa. Mu al'umman manzo Allah da kayi istighfari kayi hailala shikenan. To kai tsaye a muna so mu gaya muku cewa su Larabawa me yasa suke kyaman wannan Alƙur'ani? Saboda wasu suna kare muradin kabilansu ne, wasu kuma suna son mukami ne, saboda mukamin kada su zama kuma MB da ana bin su, ana jin sauraron su, kar su zama kuma suna sauraro. Wannan izza da son duniya, Allah ya sawaka. To shine Allah yake cewa zalika bi anna Allah huwal haqq. Allah ɗin nan wato wannan shine gaskiya.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Zalika bi anna Allah huwa al-haqq. Abinda yasa haka, shi Allah shine gaskiya, ko ka ce Alqur'ani shine gaskiya, ko ka ce Annabi Muhammad shine gaskiya, duka in kai haka yayi daidai. Wa anna ma yad'una min dunillahi, lalle irin abin da suke kira wanda ba Allah ba, yad'una, kaga akwai ta'ul muqattab. Wa anna ma yad'una min dunillahi, irin abin da suke kira wanda ba Allah ba, ko kuma suke bauta wanda ba Allah ba, huwal batil, wato shine Lata da Uzza da Manata da Hubal, belle azo ya gusa wa ya uka wa nasara. Kun gane? Ya gusa wa ya uka wa nasara. Idan ya gusa abun nan, idan kana son kayan gona, gumakan sai suka raba su daban-daban. Madadin Allah shi in ka roƙe shi yanzu duk abin da kake so, idan kana son aure roƙi Allah, idan kana son aihuwa roƙi Allah. Ji inda Annabi Zakariya yake roƙon Allah lokacin da yake son aihuwa.
هنالك دعا زكريا ربه.
Me ya ce?
قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Ɗan tare ɗaya.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى.
Ayya.
أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Very good. Ji inda Qur'ani yake nunawa idan mata tana son aihuwa, ga yadda annabin Allah, Annabi Zakariya, annabi mai dauriya, annabi mai cijewa, annabi mai haƙuri, annabin da aka saka zarto yana cikin itace, aka yanka zarton nan, aka zo aka datsa shi, aka raba shi biyu. Wallahi Rumawa suka ce mun kashe shi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da ake yankawa ya kaji? Ya ce Allah ya cire raina, ban ji komai ba a Isra'i da suka gamu da shi. To kun ji inda ake yi haka. Kuma idan Allah ya baka wani mukami kana so Allah ya zarar maka da shi, sai ka irin na Annabi Sulaiman dan Dauda. Me ya ce? La yanbaghi li ahadin menene?
رب هب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي.
Annabi Sulaiman da ya kasaita yayi magana da tsuntsaye, ya ce ma tsuntsaye su yi assembly, su yi assembly. In suka yi assembly, duk wani tsuntsu da kuka sani a duniya, dabba, Annabi Sulaiman yana jin maganansu. Da ya kasaita a mulki, ya ji daɗi a mulki, duk wani aljanni, yanzu kun ga aljannu sun za su zo wajen karatun nan, amma ba za mu gansu ba. Kuma duk kowaye in zai shiga bayan ɗaki, saboda tsoron aljannu kaso make ka, manzon Allah ya koya mana addu'a. Bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al, ko da tajawidi ko ka karanta shi a garau garau ba komai, kai dai harafin su fito kawai, ba sai ka ce bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'isi. Ba zai ka faɗa haka ba ka shiga bayan ɗaki. Kai da ka zo ka ce bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'isi min ash-shaytanir rajim, sai ka shiga ka bulbula. Ka gani ba komai. To aljannun tsoro kake ji kada su zo su taba ka. Kuma manzo Allah ya ce daga kaya ka sai su juya baya. Kana karanta wannan addu'an sai su ce wannan ba namu ba ne, yau ba rabon mu, sai su juya baya. Sai ka shiga kai komai. Shi yasa ba a so ka yi danne dannen waya, ba a so ka yi magana. Amma sai dai idan kana da mata mai irin shagen kishin nan, dole fa sai ka yi waya a bayan ɗaki. Eh, dole za ka shiga bayan ɗaki ka ce sauran matan, ka ce kun kwana lafiya. Saboda haka kaga in matan ka biyu ne akwai ko uku ko huɗu, ka sa akwai waɗansu mata masu shegen kishi. Allah in ka gamu da mata mai kishi ko sigina wannan, in kai ma ɗaya kishiyarta ta kama ka kana sigina, to wallahi ranan ka san inda za ka yi. Wallahi ka kirkiro da tafiya ka bar garin. In ba haka ba, billahi ba za a yi bacci lafiya ba. In ta fara maka bala'i, ta fara maka sumbatu, ta fara maka raki, ta fara maka kisisiya da kormato, ranar wallahi ba za ka gane kanta ba. Eh, ni an maida ni sariyan ware. Eh, ai na gani wanda kake so, ai kana mata sigina. Ha, to duk ka mata sigina, kai ba annabi ba ne, annabawa ne ba sa, annabi sallallahu alaihi wasallam ne baya sigina. Shi a kususiyarsa annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka ce shi ba zai sigina ba, amma in ka tambaye shi abu ko ya gada kai haka haka ko yayi haka. Mun samu kuma daga tarihi Annabi Ibrahim ma da ya je ya aje Nana Hajara, da ya aje ta nan inda ake shan ruwan Zamzam nan, da ya aje ta a wurin, ta ce masa to ka tafi ka bar ni, gashi jeji ne fanko ba kowa, to ka bar ni yanzu daga ruwan sha na da ɗan abinci na sai ɗan jinjiri, ka bar ni, to ka bar ni ɗin nan, ka bar ni yanzu ko dai ka umarnin Allah ko kuma ka bar ni a hannun Allah, in ka bar ni a wajen Ubangiji shikenan. Sai Annabi Ibrahim ya haka, sai ta ce to alhamdulillahi tunda ka bar ni a wajen Ubangiji ba zan taɓe ba, shikenan. Sai Annabi Ibrahim ya juya sai ya tafi. Shi kuma wannan ba wannan tarihin nake yi ba. Shi Annabi sallam shi kuma idan ka zo wajen shi baya yin sigina, baya yin sigina. Amma mu yanzu kana da mata zaka iya yin ka mata sigina, matan ka ba, amma ni ban ce wai ku ba, matanka zaka iya mata sigina, kai full, kai dim, ka kashe ido ɗaya, kai mata hi baby I love you, babu laifi zaka yi haka. Ke ma in mijinki kin ɗauko kin rako shi bakin ƙofa yana fita zai tafi, ai daga nan ne ake cewa mata mar'atu saliha. Kai wai da ma wake kin ɗauka wai zaki zo da hijabi kina da sunan Allah mai rahama, wai shine mar'atu saliha. A'a wallahi don kina yin wannan karatun baki amma miji biyayya dukan tsiya zaki sha a lahira. Sai kin hada. Yanzu idan aka zo za a yi girki, idan aka saka nama aka haɗa kayan girki, ga manda, ga magi, ga wane ne wane ne, in aka shirya pepper soup ai zai yi daɗi ko ba haka ba ne? To idan kina so yayi ram, mala'iku su rubuta ki zama ranar lahira ki zama shugaban hurul ain, jikinsu yana nan kamar glass, ke ne shugabansu. Ke ma in an da an barki a koma ɗaya haka, wa zai kula da ke? Ke ma sai an canja halittanki, kila ma ki fi su kyau. Domin Qur'ani ne faɗa mana. Tsaya, ni ban ce ka kawo ba.
To ka yi magana, bar shi.
إنا أنشأناهن إنشاء.
Me?
فجعلناهن أبكارا.
Ga suna a gaba.
عربا أترابا.
Na suwaye?
لأصحاب اليمين.
Saboda me?
ثلة من الأولين.
Da waye?
وقليل من الآخرين.
Ga ɗayan, ga ɗayan.
ثلة من الآخرين.
Ina ne ta faɗa mini ayoyi guda 10 da wani sura da wani sura wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa mata 'yan aljanna, matan da zai ba ma ɗan aljanna, duk wanda ya shiga aljanna. Wa za ta irga mini ayoyi guda 10? Ba malamai, banda wanda suke high table. Akwai kyauta naira 20,000 da turmi da kyautanmu yana nan a cikin ɗakin mun aje kafin mu fito da shi a bayar. Wa za ta tashi ta irga suran a cikin ɗalibai? Ni ban ce a cikin malamai ba, ban ce kuma a cikin malamai mata ba, kuma baya daga cikin wanda suke social media, wanda suke jina a waje. Ni ɗalibai nake so a wasa ƙwaƙwalwa. To yanzu tun da zai cinye mini lokaci, yanzu abin da muke magana a nan shine mata da kuke ji ake cewa mal'atu saliha, shine matan da ba ta ɓata ma miji rai, ba ta neman wato binciken halin da miji yake so ya shiga na tsanani, sai dai neman sauƙi ma miji.
Na'am.
Mar'atu saliha, ko ɗa ne ko ɗanta ne ya rasu, idan mijin baya nan yana wani gari, ba za ta rikice ba, za ta yi ƙoƙari ta rarrashe mai gidan. Ita za ɗanta ne fa. Ku duba inda ake zaman ake ɗaukan ciki, wahalhalun da ta yi, yarta za ta mutu, amma wallahi ba za ta ɗaga ma mai gidan hankali ba. Idan mai gidan ya fita tashin hankali, ita ta fi shan wahalar ciki, amma za ta ce ma mai gidan, ka yi haƙuri, wanda ya bamu wannan ai shi ne ya karɓa, ai aro ne aka bamu, don ya karɓa yanzu me zai ɗaga maka hankali? Wannan fa shine ita mata, ita irin waɗannan matan suna ke faɗa mar'atu saliha, ba matan da za ta je, halo, ina ta buga maka waya ba ka ɗauka ba, to Saude kam ta mutu. Kai mutane masu smuggling, na gaya muku wallahi yanzu, wallahi har akwai mutanen da zaka biya su kuɗi, wallahi in an yi mutuwa su zo su maka kuka a gidan mutuwa. Wallahi ana biyan su. Ai in ina maganan nan a airtime mutane sun san su. Wallahi zaka biya kuɗi in an yi maka mutuwa kawai ka biya su haya, in sun zo kawai kuka. Akwai wannan ta zo ta ce kai daga ji ka san wannan kuka, ka san wannan kukan mutanen wanda suka zo za su yi fada da Badar, za su yi fada da manzon Allah ne. Ka san irin waɗannan sifa ɗin ne. Wata kuma in ta zo, wata ma tsaba, wata ma in ta zo ma wurin ma sai ta saki jiki ta faɗi, aljanu sun tashi tukuna, an yi bala'i a wurin da ita. Can kuma daga baya sai kaga tana kurɓan shayi da biredi. Inda gaskiya ne ke azumin kwana 7 mana kake ci abinci. Akwai abubuwan da mu ya kamata mu gyara, amma mu ba ina hana ku yi kuka ba ne, amma a musulunci ba hana ai kuka ba, amma kada a zamar da kukan kuma ya zama kamar wani gasa. Kun gane ko? Allah ya gafarta ma waɗanda suka rasu.
Amin.
Me ake ma mutum idan ya mutu? Shine abin da kuke bi na bashi. Me ake ma 'yar uwa mace idan ta mutu? Me ake ma uba idan ya mutu? Me ake ma ya idan ta mutu? Me ake ma miji idan ya mutu? Me ake ma mata idan ta mutu? Wannan shine abin da kuke bi na bashi, mu tsaya mu yi bayani da kyau.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
To abin da yasa su suna kira, mun ji wancan, zalika bi anna Allaha huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunillahi, ay min dunihi, mun ji shi, huwa al-batil. Irin abin da suke kira wanda ba Allah ba shine gumakan nan da muka ambata. Me ne zai kai ka kana neman aihuwa ka je ka ce wai kana ka je wajen wudda? Wuddan ita ne wai take bada in kana son soyayya sai ka je wajen wuddan, ka ce wuddan ga wata yarinya ina santa, Tana mini bazar, tana mini busy, tana mini rawan kai. Ga wata budurwa ina son ta, ko bazawara ina son ta, tana min rawan kai, ita ne za a same ta. Idan aihuwa sai su je, idan kayan gona, gumakan kowanne idan kana son kayan gonan ka ya aihu sai su je wajen gumaka. To shine Allah yake magana a can gaba, za ku ji amsan su a amsan can gaba, amma ba zai yi mu gama shi yau ba. A can gaba shine Allah zai ce ba'uhu talibu wal mathalu. Ai maganan gumakan ne da aka ɗauko saboda wannan suran Makka ne, kuma wannan suran yana akwai tauhidi tsantsa, shi yasa ba ku ji mun sa samu kisosi ba. Kun gane ko? Tauhidi ne yake tsantsa a kaɗai ta Ubangiji. To shine Allah yake cewa a nan huwal batil, shine ba wato shine ƙarya, shine wato ba gaskiya ba. Waɗannan gumaka da ake kiransu ɗin ba gaskiya ba ne ko. Wa anna Allah, lalle shi Ubangiji, huwal Aliyu halim ko Aliyul ko, wato shi Ubangiji shine maɗaukaki, wato Ubangiji shine maɗaukaki. Duk abinda kake ji kana da shi, Allah ya ɗaukaka. Shi yasa Annabi Musa da aka yi aka kira za a yi competition a Misra kadiman, ba Misran yanzu, wannan sitin yanzu gefe, in ku tambaye wanda suke da history, tarihi, wancan garin yanzu an matso da shi, wannan sabon Misra ne wannan, amma tsohon yana nan inda aka yi wannan masifan da rikicin da tsafin, har da sunan Ibn Kasir ya kawo har da sunan filin da aka yi competition din. To da aka zo, Annabi Musa annabin Allah ne, ya jefa sanda. Kafin ya jefa sanda, domin sun ce masa ƙalu ya Musa, sai Annabi Musa
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى.
Ƙala sai suka ce ma Annabi Musa, ya Musa, imma an tulkiya, mu mu fara ne, wa imma an nakuna awwala man alqa, ko mu mu fara ko kai ka fara. Ƙala sai Annabi Musa ya ce musu me?
قال بل ألقوا.
Ya ce a'a, ko da ku fara. Waɗansu sun zo sanda suka yi wani juggling, aka yi juggling a ƙasan. Idan an shigo fili za a yi ga fili, an yi surrounding filin da mata da maza, ana fito ana ihu. Ga Fir'auna gefensa, shi ma an shirya masa da kujeransa, yana zaune a high table, yana zaune, ga cabinet nashi suna zaune, ga Hamana yana riƙe da walking stick, yana nan yana na a filin nan. An bar fili Annabi Musa da mutane. Har Annabi Musa ma a can wani wuri ya ce musu wailakum la taftaru ala Allahi kadhiba.
ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب.
Dan ƙara kaɗan, akwai wanda
وقد خاب من افترى.
Gashi can.
فتنازعوا أمرهم بينهم ثم وأصروا النجوى.
Dan ƙara kaɗan. A takbir.
قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما
Tsaya nan.
ويذهبا بطريقتكم المثلى.
Dakata nan, very good, excellent. Wato da Annabi Musa ya zo, ga Fir'auna suka zo, wato ya tanaza'una, wato sai suna dan shawara, wannan shine Musa, eh ai kaga Haruna nan, Haruna annabi ne, wannan Annabi Musa kuma shine da wato shine da littafi mursali wanda aka aike shi, eh shine, eh sai waɗannan wato abin nan speaker na Fir'auna sai ya ce ai Fir'auna ya gaya, wato wasu sun ce Fir'auna ne ma ya magana, yana cewa inna hadha la sahirani, waɗannan kai sun iya magic, sun iya sihiri, sun iya sihiri sosai, amma abin da nake gani suna so su fitar da ku daga cikin wannan garin kuɗin nan ne, su tafiyar da al'adu da addini da iyaye da kuka tarar na gargajiya, za su kore su taku a wani turba wanda sun kawo wani sabon addini. Za ku yadda? Ba za mu yadda ba. To suna wannan tattaunawan. Main point ina duk wannan kewaye-kewayen da nake yi, ga abin da nake so na cire. Da aka zo Annabi Musa ya ce a jefa, suka jefa suka yi, Annabi Musa ya tsorita zai gudu, Allah ce dawo. Ku tsaya ku ji abin da nake so in cire.
Sai Allah ya ce masa kada ka gudu.
فأوجس في نفسه خيفة موسى.
Me ce?
قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى.
Shikenan abin da nake nema. Qul la takaf innaka antal a'la. To Ubangiji shine al'a'la, maɗaukaki. Duk wani abun da za a yi a duniya, shi Ubangiji shine a lahira, shine a duniya. Shi yayi duniya, shi yayi lahira, shi yayi wuta, yayi aljanna. In ya shigar da kai wuta saboda adalcin shi. Mi kafin a shigar da kai wuta fa, duk wani evidence Allah sai ya tara su. Duk wani evidence to prove. Babu wanda ya kai Allah tara hujjoji. Tsaya, tsaya, an rama, tsaya, za ka batar da ni ne, tsaya.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟
Bal.
قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
Kun san dalilin kawo ayan sannan? Da na ce duk wani uzurin da Allah zai yi ya tara evidence, hujjoji, kafin ya kama mutum ya sa shi wuta, Allah sai ya yi. To shine sai an rama ya kawo idan an kama mutum a lahira za a ce shin jakadan Allah bai zo maka ba ne? Shine manzanni ba su zo maka ba ne? Wanda za su muku gargaɗi ba su zo muku ba ne? Suka zo muku da littafi kuna karantawa, gashi nan kuna gani gadan-gadan, har ma har ka zo ka shiga. To bari ku ji hujjoji na farko. Allah madaukakin sarki tsaban a nuna a wuyan ɗan adam sai aka aje wani tsaya mana, sai aka aje wani tele, in ji mutanen Faransa, aka aje wani kamara, ba irin wannan kanun ba ne, wani iko wannan babu wanda ya san irin shi. Sai aka aje abun ɗaukan hoto, aka aje a wurin. Da aka aje malamai a wurin sai suka wasa a wajen, sai suka wasa wato ƙwaƙwalwa mutane. Yanzu idan ka samu accident za a iya cire hannunka a yanke a kawo hannu artificial a saka, ko? Yanzu idan ka samu matsala a wannan kunne ana soldering a sake wannan kunne, kuna ganewa? Yanzu idan ka samu matsala a ido ana iya sakawa, idan ka samu matsala a kafa ana sakawa. Amma yanzu idan yan kai nan in ya yanke, in ya faɗi, yaya? To sai Allah ya makala shi a wajen. In yi kan ne, in wuyan ne fita ya kamun da madiyan, kun gane? To dalilin da aka yi fixing nashi a wurin, babu wani kimiyya. In dai mutum na da wuya shikenan yana raye. Amma yanzu ka taba ganin wanda aka cire wuyansa, irin wanda ake sai da ana sawa a showroom, wannan dan mutum mutumi ɗin nan da ake sakawa? Dama wata mata mini tambaya, menene hukuncin mace wai ta so irin wannan mutum mutumi ɗin nan tana da showroom ta saka? Babu laifi, sai dai su mutanen Saudiya suna sa shi a showroom din amma ba za su sa kan ba. Suka ce to in an sa kai shine laifi, amma in ba a sa kai ba aka aje gunkin haka kawai, wannan ba laifi ba, ai kai kasuwa ne kake talla. Ina ba ta an gane. To wannan abin da nake so in gaya muku, kun ga sai aka saka a wajen. Bayan haka nan, bayan an saka a wajen, sai ƙasa ita ma tana ɗaukan hoto. Ku dinga duba hujjoji da Allah yake tarawa. Bayan an gama sai Allah ya kulle bakin ɗan adam, hannu ne zai yi bayani, da ni aka taɓa ƙafa da shi. Duk wani hujjoji Allah ya tara. To shine Allah da ya yi wuta, in ya saka a wuta, adalci shi ne ya saka a wuta, ba zalunci ba ne kamar inda waɗansu ke fassarawa. Ina ba ta an gane. To idan ba ku gane wannan ba, to shine Allah shine gaskiya. To shi Ubangiji huwal Aliyu, shine maɗaukaki, alkabir, mai ba da labari, zai baku labari. Kun gane? Duk abin da kuka aikata zai baku labari. Allah ka sa mu yi ayyukan alkhairi. Sai mu al'umman manzan Allah, saboda irin ɗai laifuffuka da muke yi, muna da laifi da yawa. Ina da laifi da yawa, ina da zunubi da yawa, kuna da zunubi da yawa, masu sauraro suna da zunubi da yawa, followers suna da zunubi da yawa. Sai manzan Allah ya ce kuna so in gaya muku wani abin da za ku faɗa a lokaci ɗaya ku samu lada abin nan 2 billion, 3 billion, 5 billion, 6 billion lada a cikin minti ɗaya. Shine in ka ce Allah ya ji kan musulman da suka gabata kafin mu, Da musulman farko da musulman ƙarshe, Allah ya gafarta musu ya ramce su. In ka faɗa wannan a cikin Wudil, ko da Larabci ko da Hausa, za a baka ladan adadin al'umman manzon Allah. Su masu senso Bairum su suka ce a yanzu al'umman manzon Allah a duniya yanzu, ko da akwai addini, amma addini musulunci an fi dandazon shigansa. Ana shigansa amma ba a cika, ana fita amma ba a cika fita kamar yadda ake dandazon shigan addinin musulunci ba. Nan suna gani nan da shekara ta wato 30 mai zuwa, ana ganin al'umman addinin musulunci zai fi kowane addini yawan shiga. Kalla, ku san wani abin mamaki ba. Ku America nan da kuke gani, wani in ya tashi in kan shi yayi zafi sai ya tsine ma America. To wallahi musulman da suke America sun kusa su fi na Najeriya yawa. Sun kusa, ban cewa sun fi ba, amma wallahi sun kusa su fi. Balle garin ku, jihan ku guda ɗaya. Akwai musulmai da zo suna nan a wurin, ai suna ta aika mana invitation mu je America. Ga sola na wazi za mu yi da turanci wallahi. Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. To wannan Allah yana shirya irin waɗannan abubuwan, duk hujjoji da aka saka ɗan adam a haska mishi ya gane lahira Allah yana adalci. Allah ya haska, ya rage naka wanda yake so ya yi. Mata kawai yanzu, kawai mata idan kina so a baki lada na umra, daga kin kalli mai gidanki kika ce, "Haba baby, dan sa hulan haka, I love you baby," mwah! Sai a baki ladan umra. Ko al'umma manzon Allah, ga arziki na lada zube, ga aljanna an tallata. Shi yasa manzon Allah ya ce wanda ya kaga ya shiga wuta shi ya ga dama. Mu al'umma manzon Allah, in laifinka ya taba sama da ƙasa, in dai ba ka zalunci mutane ba ne tsakaninka da Ubangiji, in ka roƙi Ubangiji zai yafe. Abin da kuke bi na bashi shine laifuffukan kuma da za mu irga, wanne ne laifuffukan da aka yi tsakani da Ubangiji, wanne ne laifi kuma wanda yake aka fita aka sauka shoulder. Shine kuma kuke bi na bashi. Mu tsaya mu fayyace ma ɗalibai. Za mu muna rubuta shi, in mun gama rubuta shi na jotin na gama saukarwa, za mu sake shi. In mun sake shi, ƙarshen ilimi na dai a bincike na ni a ilimi na, ban ce wai duka ba, a ilimi na zan sake shi, zan muku bayani. Allah ya muku albarka.
Amin.
Sai me kuke bi na bashi? Sai biyayya ma miji. Duk wani wa'azin da mijinki ya barki, wallahi kika zo kina rera, wallahi bari in gaya muku assignment, ku saurare ni ku ɗaliban nan. Ba na magana da ni fa, ina magana ɗalibai nake magana, ban ce wa mutanen duniya ba. Ɗalibai, in kuna so ku gane wani satan amsa, duk namijin da kuka sani ko hadisi zaki karanta mishi, Bukhari, Turmizi, Ibn Majah, Nisa'i, ki karanta Qur'ani daga bakarar hannasi, na rantse in ba kya ma ke shirme kike masa. Ya san kina aikin Allah daban, amma wallahi ba abin da zaki birge shi da shi. Zai ce karatun ƙarya, zai ce karatu na munafurci kike yi. Kin ga kin jawo wa musulunci zagi, alhali ba abin da ba, saboda ke kika yi abin da za a zaga. Amma ko baki iya karatu ba, in kin iya sallan azahar, magariba, isha'i, asuba, amma ki iya soyayya ma miji, yana zuwa, "Hello sir, what do you sir, zo in goye ka." In kina da ƙarfi babu laifi, zo ki ce waru waru waru, zo ka hau doki, maka doki bukutun kutun baby, sai ki ɗauke shi, "Baby, baby, baby, I love you baby." Babu laifi, haka ake so. Wannan kina daɗaɗa mishi rai, sai ki je yana jin daɗi. To ɗan karatun da kika iya sai albarka zaki samu. Amma ke gashi ke kina karatu ba kya ma miji soyayya, ba girmama miji, ba biyayya. Saboda haka ba daidai ba ne wannan. Wannan karantarwan Qur'ani da hadisi, ki zauna ki ma mijinki biyayya. Idan malami ne, ki tarere shi kaman sarki. Idan mai mulki ne, ɗan siyasa, ki tarere shi kaman sarki. Idan ainihin wato aramma ne, ki tarere shi kaman sarki. Idan ɗan kasuwa ne yana zuwa, ki shirya mishi ruwan zafi, ruwan wanke, wato ruwan wanke hannu, ga abinci, ga abun buɗe baki, kuma kin yi wanka, kina gaya mishi maganganu, kina lallashin shi a abin da ya tayar mishi da hankali a kasuwa. Har shari'ar musulunci ta ba da dama ki kwanta a gefen ƙirjin shi na dama, a gefen ƙirjin shi na hagu ki kwanta. Ai in namiji zai kwanta, hannun damansa zai kwanta ko? To ke in kika zo, ai in ke kika zo, ke ma hannun daman ki ta can, ke in juya da zaki kwanta, ke kuma ke kwancen kin yi na musulunci, amma kunnenki yana jikin ƙirjin shi, saboda zuciyarsa yana gefen hagu ne. To bugawan zuciyar nan da yake yi, Idan yana bugawa pat pat, sai ki dinga memomo an kam, kina dan lallashin shi, kina taba kan shi, kina dan rarrashin shi. Mai gida, me ya faru ne yau na ji zuciyarka yake bugawa? Ba sai an kashe likita ba. Ma wannan bugawan da yake nan kina rarrashin shi, cool your mind, cool your mind honey, cool your mind, calm down. Wato ka dan sauka, dan sauka, dan sauka, ya habibi, ya habibi, ina son ka. Yana cewa ke dai wallahi baki rabuwa da irin wannan abubuwan. Ce to menene? Ai mai gida, ni yanzu menene? Ki taba nan, ki dan tsokali wannan, ki dan taba kunnensa nan, ki dan abun nan, dan sosa masa kai haka nan, ki dan mishi takulkuli a tafin kafan shi, ki dan ma Allah sai an koya muku komai. Duka wala ai haka ake yi, saboda haka ai ba daidai ba ne.
Na'am.
Lokaci ya go. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
Amin.